Raya tattalin ƙasashen Amurka ita ce take ɗaukar nauyin ƙungiyoyin ta'addanci a ƙasashen Afirka. Jawabi ne wanda ɗan majalisar ƙasar Amurka ya yi a ranar yau Juma'a. Jawabi ne wanda ya karaɗe kafofin yaɗa labarai, musamman ma da kafar nan ta yaɗa labarai BBC ta wadda ta rawaito labarin, inda take cewa jawabin na ɗan majalisar ƙasar Amurka mai suna Scott Perry ya ce wannan ƙungiya mai suna USAID ta raya ƙasashen Amurka ita ce take ɗaukar nauyin ƙungiyoyin ta'addanci a cikin ƙasashen Afirka, makamancin ƙungiyoyi irin na Boko Haram da ƙungiyoyin jihadi da ƙungiyoyin Lakurawa, haka zalika da wasu ƙungiyoyin ta'addanci makamantan haka. A cikin jawaban da ɗan majalisar dokokin ƙasar Amurka mai suna Perry Shokot ya yi a ranar yau Juma'a da sahi, ya ce ƙungiyar na mai suna USAID ita ce take tallafa ma wannan ƙungiyoyin ta'addancin na ƙasashen Afirka da kuɗi da makamantan kayayyakin da suke buƙata, irin kuɗi da kayayyakin aiki. Inda ya ce ƙungiyar Boko Haram tana daga cikin ƙungiyoyin da ake tallafa ma da abubuwan da suke buƙata domin dagula al'amuran ƙasashen Afirka. Shi dai ɗan majalisar na ƙasar Amurka mai suna Perry ya fito ne daga cikin jihar nan ta Pennsylvania, wanda a ranar jiya Alhamis ne lokacin da yake gabatar da jawabai ga manema labarai karo na farko, wato lokacin da yake gudanar da taro karo na farko a wani yunkuri na gudanar da aikin shi karo na farko a ranar jiya Alhamis, inda ya zargi ƙungiyar da aikata wannan aika-aikai, kamar yadda jaridar Push ta ruwaito. Ba iya ƙasashen Afirka kaɗai ba. A cikin jawaban nashi ya yi nuni da cewa miliyoyin daloli ne na Amurka ake kwashewa domin tallafa ma makamantan wannan ƙungiyoyin wanda suke a faɗin duniya, wanda duk ƙasar ta Amurka ita ce take ɗaukar nauyin tafiyar da wannan al'amari. Baya da haka, ƙungiyar mai suna USAID tana ware kuɗaɗe masu tarin yawa daga cikin kasafin kuɗin Amurka, wanda take nuni da cewa za su yi wasu ayyuka ne na jin ƙai a cikin wasu ƙasashe wanda suke wajen ƙasar Amurka, wato irin ƙasashen Afirka da ma wasu ƙasashe wanda suke da ƙaramin ƙarfi. Sai dai kuma bisa kyakkyawan bincike da aka yi, an tabbatar hakan duk ba ta faruwa. Kimanin dala miliyan 840 ne aka kiyasta kuɗaɗen da ƙungiyar ta ware a cikin shekaru 20 da suka gabata domin gina makarantu da inganta rayuwar wasu daga cikin ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi irin ƙasar Pakistan da wasu ƙasashe wanda suke cikin ƙasashen Afirka, wanda a cikin kasafin da aka yi an fitar da cewa za a gina kimanin manyan makarantu guda 20 duk a cikin kuɗaɗen. Sai dai bisa wani kyakkyawan bincike da rahoto da aka yi, duk wannan rahoto a rubuce ne, wato an hudda kuɗin ne ta dalilin za a yi wannan ayyukan, sai dai kuma abin da aka yi da kuɗin ya saba ma da abin da aka rubuta. A kwanakin baya dai Donald Trump ya ba da shawara na rusa wannan ƙungiyar mai suna USAID, duba da yadda take wawushe tarin kuɗaɗe a cikin kasafin kuɗin da ƙasar ta Amurka take yi a duk shekara, inda kuma babu wani abu wanda take samarwa wanda zai ma ƙasar wani amfani. Tana dai yin wasu abubuwa ne wanda take ƙoƙari ta ga ta yi domin kyautata alaƙar ta da ita da masu gidanta. Cikin zarge-zargen da Peru ya yi, ya ci gaba da cewa ƙungiyar ta taka rawar gani lokacin da ake fama da cutar nan ta COVID-19, wato corona. A lokacin ta yi amfani da damar ta domin haɓaka wasu cututtuka ta hanyar bayar da tallafi na magunguna ga wanda suka kamu da cutar da ma wanda su kamu ba lokacin da ake kula da su a ɓangaren da ya shafi rigakafi. Ana amfani da wannan damar ne ta hanyar allurori da kuma hanyar ba su magunguna domin haɓaka wasu daga cikin sababbin cututtuka wanda za su shiga cikin jikin al'umma. Wanda a ta wannan dalilin hakan ya yi sanadiyar mutuwar miliyoyin mutanen al'umma a cikin ƙasashen duniya daban-daban. Na san al'umma da dama za su yi mamaki akan cewa to wani dalili ne ya sanya yau da rana tsaka aka fito ana irin wannan jawabi mai tsada a kafofin yaɗa labarai wanda duk duniya za ta saurara. To dama haka ne aka ce idan Allah ya so mutane su gane gaskiya, mai laifi shi yake fitowa da bakin shi ya bayyana abubuwan da suke yi a ɓoye, wanda a halin yanzu za a iya cewa rikici ne na cikin gida wanda shi ne ya ba mu damar sanin abin da yake wakana a tsakankanin junansu. Ba shakka dama ma alƙawari ne cewa wannan mutanen babu wani abin kirki da za su zo su yi mana, duk abin da kuka ga sun yi to akwai manufa. Mu dai fatan mu Allah ya ci gaba da kare ƙasar mu da ƙasashen mu da al'ummar mu gabaki.